Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi kashi na 12. Baya tausayin kansa sai Zainab. Bai san sanda ya ce da ƙarfi, "Allah ya isa tsakaninmu da ku, Abba." Malam Ali ya miƙe ya ɗauki allon da yake rubutu da shi kamun shigowar Abban ya kantara masa a tsakiyar ka. Amma ba da ƙarfin da zai iya masa lahani ba. Cikin ɗaga murya ya ce, "Ina jiye maka fushin mahalicinka, Imran. Na ɗauke ka yaro mai hankali, tunani, da rangwame a cikin al'amarinka? Shi ne za ka nuna min halin Yahudawa na rashin girmama iyayensu? Wallahi idan kai wasa sai Sa'idu ya riga ka shiga aljanna. Fushinsa ya kai ka sa'ira. Domin dai shi lafiya ƙalau ya rabu da iyayensa suna sa masa albarka. Ni ɗin nan ma da ke tare da shi kusan shekaru 40 da ɗoriya bai taɓa ɓata min ba. Kuma kullum albarka nake sa masa, wanda na tabbatar albarka ce ke bibiyarsa har yau. Kai ɗin nan baka isa ka shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa ba. Idan Ubangijinsa ya yafe masa, kai ke da kai can fushin iyaye a rayuwa." Abban ya yi tari, sannan ya yi gyaran murya. Muryarsa ba ta fita sosai, in ban da tsiddin da ɗakin ya mai yiwuwa ma ba za a ji abin da yake cewa ba. Kyale shi ya zage ni son ransa, malam. Ina girman yake? Ai ya riga ya faɗi. Sai dai ka gaya masa ba rarrashinsa muke ba. Gaskiya ce kawai muke gaya mishi, domin haƙƙin hakan da Allah ya ɗora mana. Amma ba tsoron shi nake ji ba. Illa son tserar da shi da mu kanmu daga fushin Ubangiji mai tsanani wanda zai same mu idan har muka bari ya auri shaƙiƙiyarsa. Na faɗa kuma na ƙara faɗa. Zainabu ‘yata ce, kenan ƙanwarka ce, don haka ba za ka aure ta ba. Ba kotun ƙola ba. Ai an gaya maka idan ban da mu da muke zaune a ɗakin nan, da Faruk da Inna Zainabu, babu wanda ya san da al'amarin nan. To don haka sai ka ɗauko fulo ka tumurmushe kowannen mu har sai ya daina numfashi. Ita ma inna ka je kai mata haka. Sai ka ɗauki Zainab ɗin ka tafi da ita inda ake santa. Tunda mu ka ce ba ma santa, sharri muke mata don mu hana ku aure. Sai ku tafi can inda ake son ku, inda ba a san ku ba, a yi muku auren. Don kuwa mu nan musulmai ne, ‘ya'yan musulmi kuma renon musulunci. Babu mai aura maka Zainabu a matsayinta na ƙanwarka. Ko a lahira ba mu da haƙƙinka, tunda mun gaya maka abin da baka sani ba. Zance da kake yi kuwa na cewar wai na auri Inna Rabi ne ko kuwa na neme ta. Ni ma zan iya maka Allah ya isa akan ƙazafin da kama. Muryarsa ta sarƙe, ya yi tari kamar ba zai daina ba. In zuciya ta yi sama sai ta yi ƙasa, ji kake fat fat. Ya kai hannunsa na dama ya dafe ƙirjinsa. Malam Ali ko faɗi yake, wa iyazu billahi. Ya hanzarin gyara zancen ka, Sa'idu. Cikin rawar murya ya ce, ai ban ce na yi ba. Cewa ne da shi zan iya masa. Shi ma ya iya min balle ni? A yau Imran idan shegu 1000 ya haifa a duniya, zan yi masa Allah ya isa ne? Ko zan kore su in ce ba zan karɓa ba? Ban taɓa neman Inna Rabi ba tsawon rayuwata, domin uwata ce. Har yau har gobe bani da uwar da ta fita. Dan ta yi min abin da uwar da ta haife ni ya dace ta min amma ba ta min ba. Amma sakayya da ne mata shine shigar da ita da iyalinta cikin wani baƙin ciki wanda har abada ba zai kankara a zuciyarsu ba. Ku roƙa min gafarar Inna Rabi, malam, domin ba ta cancanci wannan sakayya daga gare ni ba. Ya wani irin lallausan murmushi, idanunsa suka limshe. Ya buɗe su a hankali akan Imran. Ka je ka tambayi uwarka Sa'adatu, wace ce Nuratu? Idan ta nemi dalilin sani ka gaya mata Zainabu ɗiyata ce da Nuratu. Tarin ya ƙara sarƙe shi fiye da ƙima. Jikinsa ya dinga kyarma kamar ana zare masa rai, amma bai fasa maganar ba. Cewa yake, gidan gona ta na garin nan na Zainab ne. Na ba ta halak malak, ku zama shaida. Haka duk abin da na mallaka a garin nan nata ne. Ita nake tarawa. Tunda ba ta da gado na sai na baƙin ciki na. Ku roƙe ta ta yafe min. Ku gaya mata ni ma ba haka na so ba. Daga ni har uwarta ba halinmu ba ne. Ƙaddara ce kawai ta faɗa mana. Amma uwarta mutuniyar kirki ce. Daga haka kuma sai jini ta hanci ta baki. Jikin Imran ya sanyi. Shi da malam suka tarairaye shi suka sa shi a motar da ya zo da ita. Imran ɗin ya ja suka nufi asibitin koyarwa da ke nan cikin garin Kano, wato AKTH. Malam yana ta faman tofa masa duk addu'a da ta zo bakinsa yana kuka. Faɗi yake, Sa'idu kada kai min haka. Idan ka tafi yanzu ya zan yi da Zainabu ni kaɗai? Ko babu komai tana ƙaunar ka. Za ta fahimce ka fiye da kowa. Ba mu san inda uwarta take ba. Idan zancen na ya fito ba tare da kai ba ban san ya zan yi ba. Ya ci gaba da share hawaye cikin matsanancin tashin hankali. Ƙaunar da yake masa ya ninka wanda yake yi wa Umar Faruk. Imran kan tuƙi yake a cikin duniyar, amma a zahiri jinsa yake a wata duniyar daban. Daga can ba a haife shi ba yake, haka kuma babu tausayin Abba ko ƙanƙani a al'amarinsa. A ganinsa ababen tausayi su ne Zainabu Abu da Inna Tarabi. Sai kuwa sunan da ke ta kuwa a kwanyar kansa.
Wace ce Nuratu? Me ya gamanta da labarin Abba da rayuwar Zainabu Abu? Sun karɓi Abba a ICU, amma rashin report ɗinsa a tare da su sai ya jawo musu ɓata lokacin binciken haƙiƙanin lafiyarsa. Domin report ɗinsa yana Zaria ne, wato asibitin koyarwa na ABU. Don haka asibitin ya haɗa su da ambulance da likitocin da ke tsaye a kansa suka taho Zaria. A lokacin hankalin Imran ya tashi. Bai san yana son Abban ba har sai da ya ji shiru-shiru wajen awanni 5 ba a fito da shi ba. Ya je ya sallah azahar da la'asar a tare, saboda gigita da tashin hankali bai samu yayi ba har sai ƙarfe 6 na yamma. Malam Alikan yana zaune a wani bencin katako jikin ƙofar ɗakin da likitocin suka shigar da Alhajin. Yana ta jan carbi tare da nema wa Sa'idu sauƙi. Kwance muke a gadon ƙarfe ni da innata. Ta sa bargo ta rufe mu saboda matsanancin sanyin hunturun da ke kaɗawa. Shashshekar kuka na bai ban mu mun rintsa ba ko kaɗan. Dan ni ban ga dalilin kwanciyar da aka tilasta mun ba. Alhalin Baba Sa'idu yana can babu lafiya. A wani hali da na kasa tantance ko menene. Ita kanta innan na lura hankalinta ba a kwance yake ba. A kwance take kawai, babu alamun nutsuwa a tare da ita. Can an jima na sassauta da kukan da nake mata mai ratsa zuciya. Dan dai kawai ta ji tausayi na ta buɗe min ƙofa, saboda in je in ga halin da Abba ke ciki. Hatta Kuba da ta rufe ƙofar bata san inda ta cilla ta ba. Na tsagaita da kukana ne dan na ji sautin saukan numfashinta ya canza, kamar mai yin mura ko kuwa na mai matsala a cikin hanci da maƙogwaro. Na juya da sauri ina kallonta, amma duhun daren da ya fara shigowa bai banni na ga kyakkyawar fuskarta ba, illa sheƙin manyan idanunta masu haske waɗanda suke cike da hawaye. Sun kuma kaɗa launin shuɗi-shuɗi kore-kore, kamar dai mai ciwon hanta. Na yaye bargon da ta rufe mu da shi na miƙe na janye labule, don ragowa hasken da bai ƙarasa ɓacewa ba ya shigo ya haska min fuskar innata. Sai na ji hantar cikina na kaɗawa, domin haƙiƙa ban taɓa ganin ta a cikin kwatankwacin irin wannan halin ba. Na saki labulen a hankali, jikina yana ta kyarma. Na zube gwiwoyina a gabanta. Ta jiyo tana kallo na. Hucin zazzafin numfashinta na dukan fuskata, amma ba ta yi magana ba. Zuwa can ta miƙe zaune. Na yi hanzarin tusa mata filo a bayanta ta yadda za ta ji daɗin jingina. Kafin na kwantar da kaina akan cinyoyinta hawaye na zubo min. Na ce, "Inna ki yafe min." Ta kai hannunta mai matuƙar taushi ta ɗago fuskata. Tana share min hawaye da hannunta na hagu. Ni baki min komai ba Abu. Ni ce na miki laifi. Ba zan iya jure ganin ki kina zubar da hawayenki ba ne a banza. Akan mutumin wofi irin Sa'idu. Bai cancanci a zubar masa da hawaye ba. Tunda shi bai ji tausayin hawayen da wasu da yawa za su zubar, ko suka zubar, suke kan zubarwa a dalilin son zuciya da rashin tsoron Allah irin nasa ba. Shi yasa na janye ki, domin bai isa da zaki zubar masa hawayenki a banza ba dan ba shi da lafiya. Akwai wadda kullum sai ta zubar da hawayenta a dalilinsa. Ni kenan. Akwai wadda ta guji kowa nata, ta tafi inda ba ta da kowa, inda ba a santa ba, take rayuwa ba tare da kowa nata ba, duk a dalilin baƙin cikinsa. Nuratu kenan. Akwai kuma wadda idan ta ji shi ɗin wani irin azzalumi ne, kuma menene shi a gare ta, har abada ba za ta daina zubar da hawaye ba, ba kuma za ta ƙara farin ciki a rayuwarta ba. Haka nan ba za ta yi martaba da ƙima a idon kowa ba, duk a dalilin shi, shi kaɗai ransa da son zuciyarsa. Akwai wanda ke cikin soyayya ta gaskiya shekaru 18, yana ta fama da ita a zuci, yana dannewa yana ɓoyewa, ba kuma zai taɓa baiwa zuciyarsa abin da yake so ba, duk saboda Sa'idu. Shin wannan wani abin halitta ne da ya cancanci a tsaya ana yi wa kuka don ba shi da lafiya? Na saki baki ina kallonta, na buɗe kunnuwa ina sauraron ta, na buɗe ƙwaƙwalwa ina son fahimtar ta. Na haɗe zaren farko da na ƙarshe na ƙulle su ina son su bani ma'ana. Wace ce wannan da ba ambaci sunanta ba? Wane ne wannan ma'abocin soyayya shekaru 18 da ba a faɗi sunansa ba? Idan aka musu jimilla, su mutane huɗun nan, Rabi, Nuratu, da sauran biyun da ba a faɗa ba. Mai Baba Sa'idin da ko kiyashi baya iya kashewa da gangan saboda kyakkyawar zuciyarsa ya musu. Ban san yaushe ne Inna Rabi za ta buɗe baki ta min bayanin haƙiƙanin inda zantuttukanta masu ɗaure kai da sanya shakku ke dosa ba. Lokaci yayi da ya kamata in san amsar tambayoyin da ke addabar ƙwaƙwalwata. In san ma'anar al'amuran da suka gagari tunanina. In san gaskiyar ni ɗin wace ce. In san dalilin inata na tsanar Baba Sa'idu. In kuma tantance aya da tsakuwa kan zargin da ake mata na mai hankali ko taɓaɓɓiya. Na matsa na kama hannunta na riƙe shi gamgam a cikin nawa. Na matse su da ƙarfi, na tabbatar ta ji matsar har cikin ƙwaƙwalwarta. Cikin kuka na ce, "Inna, wace ce ta uku, kuma wane ne na huɗun cikin masu tabin baƙin cikin Baba Sa'idu?" Ita ma kukan ta soma. Ta ce da ni, "Sakar min hannu, kin matse ni da yawa." Na sakar mata hannun, na faɗa jikinta ina kuka. A lokacin ne na ji gaba ɗaya jikinta ya yi zafi rau. Zazzafan zazzaɓi ne da ni kaina da na kwanta a jikinta sai da nawa jikin ya ɗau zafi. Cikin shashshekar kuka na ce, "Ki yi wa girman Allah, ki yi wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki gaya min me Baba Sa'idu ya muku ke da wannan Nuratin."
Na rantse miki da Allah, wallahi ba ta son ki kamar yadda kike santa. Gara shi yana zuwa gare ki yana baki haƙuri, yana neman afuwarki, duk da irin tsana, wulaƙanci da tozarcin da kike masa a kanta. Ita kuwa fa, tunda ta sa ƙafa ta tafi ta ƙara waiwayar ki? Ta taɓa aiko wani ya zo ya ga mata halin da kike ciki? Kin mutu ko kina raye? Harshenki a kullum sai ya ambace ta, hawayenki a kullum sai ya zuba domin ta. Zuciyarki bata taɓa hutawa ba a dalilin ƙauna da kike mata. Har kina cewa ba zaman aure kike ba, zaman jiran dawowarta kike. Na rantse miki da Allah ba za ta dawo ba. Da za ta dawo da tuni ta dawo. Da tana son ki tana ƙaunar ki kamar yadda kika damu da ita da tuntuni ta dawo. Ko ba za ta zauna ba ta ga lafiyarki. Ki yadda ko kar ki yadda, duk inda ‘yar uwarki take yanzu ta mance da ki, kuma ba ta ƙaunar ki. Don haka ki rungumi masu ƙaunar ki. Musamman shi Baba Sa'idin da kika ɗauki tsanar duniya kika ɗora mishi. Shi ne mai ƙaunar ki, shi ne ya damu da ke, amma ba Nuratu ba. Inna kuka kawai take yi, ta ce Nuratu na so na fiye da yadda nake ƙaunarta. Dole ce ta sa ta banni, Sa'idu ne ya sa ta banni. Amma ina mai tabbatar miki, duk inda take, cikin duk irin halin da ta samu kanta, to da ni a zuciyarta. Ko bayan raina Zainabu ki nemo min Nuratu, ki zauna tare da ita. Ita kaɗai ce duk faɗin duniyar nan za ta so ki fiye da yadda nake son ki. Za ta kula da mutunci da martabarki fiye da yadda nake yi. Za ta tsaya tsayin daka wurin samar miki farin ciki a duk inda yake. Za ta yi fito na fito da duk mai neman illata mutuncinki. Ko da hakan na nufin ita nata mutuncin zai zube. Za ta kula da rayuwarki da al'amuranki. Ta ga cewa ta gayyara nan da muke guje miki bai faru ba. Ta ga cewa abin da take gudu bai zama gaskiya ba. Ta zama uwarki, ta zama ubanki, ta zama komai naki. Ko da hakan na nufin ita za ta rasa nata dangin ne. In ta kai ta kawo mata goya ki ta rarrashe ki, na san za ta yi. Ta hakan ne kaɗai ta ce za ta iya wanke dattin da ke ranki. Daga nan shakuwa ta kama ta, ta koso mai yin ta babu ƙaƙƙautawa. Duk yadda ta so ta ƙarasa maganar abin sai ya ci tara. Da gudun gaske na yi falo na ɗebo mata ruwa a randa, ta yi bismillah su bakwai ta sha, amma shakuwa bata lafa ba. Na kwanta akan cinyoyinta na tararrayo ta na rungume, cikin kuka na ce ni ba na son wata Nuratu, ke kaɗai nake so inna, babu inda zani neman ta. Matar da bata tausaya miki halin da ta jefa ki a ciki ba, ni ba ta da farin cikin da za ta bani. Ba ta da kalaman da za ta wanke kanta daga baƙin cikin rayuwar da ta jefa ki a ciki. Kada Allah ya haɗa ni da ita ko a lahira ne, tunda ba ta son ki ni ma ba na son ta. Ƙarya take miki, komai ta ce da ke ƙarya ne, ba mu gan shi a aikace ba. Kada Allah ya nuna min ranar da zaki mutu ki banni. Ina za ni? Ina za ni in ji irin sanyin da nake ji a cinyoyinki? A haka muka kwana ni da inata ina ta kuka da rarrashin ta gaya min mai Baba Sa'idu ya mata ta tsane shi. Me ya dalilin tafiyar Nuratu ta barta? Wace ce ta ukun a masu taban Baba Sa'idu? Kuma wane ne wanda soyayyar shekaru 18 ke nukurkusarsa, amma ya ɓoye saboda Baba Sa'idu? Amma ta ƙi gaya min. Jikinta ya ruɗe sosai kamar wuta, ga shaƙuwar ta ƙi tsayawa, amma duk da haka bata daina min zancen Nuratu ba. Hankali na ya ƙara tashi. Na tsani wannan Nuratun da duk wata kalma da ta shafe ta da inna ta ke min, amma ta ƙi dainawa. Da abin ya ishe ni sai na ƙara fashewa da kuka, na kamo ta na rungume na jawo bargon na rufe mu, saboda rawar sanyin da take da kuma shaƙuwa da ta ƙara gigita ni. Ba a magana cin abinci. Da kyar ma na samu na lallame ta ta gaya min inda ta ajiye kubar da ta kulle mu. Malam ko bai dawo ba sai washe gari da maraice. Kai tsaye ɗakin ina ta ya zarto. Da ganinsa kaga wanda ke cikin tashin hankali. Tsufarsa da furfurarsa duk sun ƙara fitowa. Aka farar shadda da ke jikinsa ta ɓaci da jinin Baba Sa'idu wanda ya riƙa fitowa daga hancinsa. Sai na ƙara ɓarkewa da kuka, da ni a tsammani na kawai Baba Sa'idun ya cika. Na rakuɓe a bayan labule ina tambayarsa ina abba na. Ya ɗauki kallabi na a ƙasa da ya faɗi ya miƙa min, sannan ya ce ki kwantar da hankalinki. An tafi da shi asibitin da ake kula da shi a can ƙasar Jamus. Zuciyarsa ce ta kumbura, amma insha Allah sun tabbatar min zai samu sauƙi. Ya dubi inata da ke ƙunshi akan gado tana ta shakuwa babu ƙaƙƙautawa. Zuciyarsa ta buga, domin ciwon shakuwa mugun abu ne da yake danganta ma'abotan shi da kushewa. Ya ƙaraso inda take kwance, cikin rawar murya ce, Rabi, ke ma baki da lafiya? Ya Allah ka kawo rahama da sauƙi a cikin gidan nan. Ya Allah, waɗannan ‘ya'ya amana ne a hannuna. Ka bani ikon sada su da ‘yan uwansu. Kada ka kwantar da Rabi ban san kowa nata ba. Ka ji kan wannan baiwa taka, ka tashi kafaɗinta. Ya kama ta ya miƙar da ita zaune, ya ɗauki kofi ya ɗebo ruwa a randa. Ya tofa mata ayoyi nagartattu ya kafa mata a baki. Ya dube ni da ke rakuɓa a bayan labule har zuwa lokacin ina ta dirza kuka. Me kuka ci tun jiya? Na girgiza masa kai alamar babu komai. Yayi salati ya ce je ki kira min dubu. Tsayawa kawai na je na yi a kanta, sai a lokacin ta tuno da mu a cikin gidan, saboda yawan hidimomin da ke kanta. Ta baro damun kokon da take ta kamo hannuna muka dawo ɗakin tare. Da ya salati ita ma tana salar da Ubangiji. Ganin yadda daga ni har inna muka ƙare a lokaci ɗaya.
Shakuwa da take ita tafi ɗaga kowa hankali. Ta ce, Rabi, so kike ki kashe kanki? Ki kashe baiwa Allah? Kin kama ƙofa kin kulle, kin hana ta fitowa, kin hana wa kanki? Me amfanin wannan? Sai kuma ta fita da saurinta har tana tuntuɓe. Can ta dawo da kwanon sha shakare da koko da langa cike da ƙosai. Ta raba su gida biyu ta miƙa malam. Shi kuma ya sa ta a gaba tana cin ƙosan tana shakuwa, sannan yana bata kokon a kofi. Ni ma ta sa ni gaba. Ai tun da na kafa kai a kwanon shan nan sai kwanon na dire mata. Yayin da na riƙa haɗiye ƙosan ba ko taunawa. Inna Dubu ta dube ni tana faɗin, ku dinga ɗaukan al'amuran rayuwarku da sauƙi 'ya'yan nan. Ita kanta rayuwa guda nawa take ne? Idan an yi haƙuri wata rana sai labari. Kuma yarda da ƙaddara shine komai. Tashi maza ki je ki wanka ki zo mu kai ta asibiti. Na ɗauki jakar kayan wanka na da bokiti na nufi bayi. Na saka ruwan wankan a gaba, hawaye na na ƙara masa cikowa. Amma na kasa wankan sai ajiya zuciya. Dan haka sai kawai na watsa na fito bayan na mai da kayan jikina, cike da tunanin Ya'im. Ko a wani hali yake? Ko da shi aka tafi kai Abba asibitin Jamus ɗin? Ko gida ya koma? Allah masani. Na san dai duk inda yake yanzu yana cikin matsanancin tashin hankali. Dan ciwon iyaye babu abin da ya kai shi masifa. Saboda yau kaɗai na ɗanɗana na ji, ciwon ina ta jinsa nake kamar a jikina. Na ƙaraso bakin ƙofar ɗakin inna kenan na jiyo muryar malam kamar yana faɗa. Jin yana ambaton sunana ya sa na ɗan dakata. Wannan hukuncin da kika yanke akan Zainabu Abu babu inda zai je, kuma ba shine zai fushe ki ba. Illa ya ta ƙara miki raɗaɗin zuci da ƙuncin rayuwa. Ba kuma zai sa ba, haka ba zai hana wata rana ta gane abin da kike ɓoye mata ba. Ko kin san Zainabu da Imrana soyayya suke? Suna neman auren junansu? Wace hujja ce gare ki da za su yarda da ita idan kika hana yiwuwar aurensu? Ko kin san Imran ya bar garin nan? Ya bar wa Sa'idu wasiƙa cewa ba zai ƙara dawowa ba? Ya tafi inda babu wanda ya san inda yake? Kuma duk a dalilin soyayyar Zainabu? Idan baki gaya mata wane ne Sa'idu a gare ta ba yanzu sai yaushe, Rabi? Sai magana ta fito ta tsince ta a waje? A gani na yanzu ne ya dace mu tare mu mata bayanin yadda za ta fahimce mu. Cikin nutsuwa da nuna mata ƙauna, akan ta jiyo a waje. Cikin matsanancin kuka da muryar da ta dakushe, shakuwa na shashshaƙe ta tace, sai dai in bayan raina za a gaya wa Kyauta Abu ba ni na haife ta ba. Sai bayan raina kaɗai za a gaya wa Abu ita shegiya ce. Haka sai bayan raina za a gaya wa Abu Sa'idu ne ya haife ta. Sai bana numfashi ne kaɗai za a tara Abu a gaya mata cewar Sa'idu da Nuratu sun samar da ita ne ta hanyar zina. Amma idan ina numfashi Abu ba za ta ɗanɗani wannan baƙin cikin ba. Na yarda, na amince in dawwama a mahaukaciyar da ake ɗauka ta, idan har Abu ba za ta ji cewar ita 'yar gaba da Fatiha ba ce. Sai na yaye labulen a hankali ina kallon su, domin ƙwaƙwalwata bata karɓi abin da kunnuwana suka zuƙo mata ba. Gangar jikina bai karɓi abin da ƙwaƙwalwar ke son fahimtar da shi ba. Na saki bokitin da kayan wanka na ƙasa, idanuwa na a cikin nata. Ƙarar faɗuwar bokitin ne ya janyo hankalinsu gare ni, ya kuma ankarar da su tsayuwata a kansu fiye da mintuna 3. Wata ƙaƙƙarfa shaƙuwa ta sarƙe innata ta faɗi, idanunta suka kakkafe. Na ƙarasa da gudu na kamo kanta na rungume a ƙirjina, hawaye ko ɗigo babu daga idanuna. Da ƙyafta idanta ta buɗe, wani guntun hawaye fito daga gefen idanta. Ta buɗe baki tana son ta ce wani abu, shaƙuwa ta hana ta, sai kakarin sauti take. Sai ji ne malam na ambata mata kalmar shahada cikin nutsuwa. Ya maimaita ya fi so 5 kafin ta kama. Idanunta suka limshe, jikinta ya saki jagab. Kai ka ce bacci ne ya ɗauke ta. Sai na ji Inna Dubu ta fashe da kuka. Ta kai hannu ta rufe mata fararen idanunta. Yayin da malam ya ce, daga Allah miki kuma gare shi za mu koma. Rabi'atu, na yafe miki. Halinki na gari ya bi ki. Ya sa mutuwa hutu ce ga kuntatacciyar zuciyarki. Ya sa tafukansa biyu ya rufe fuskarsa saboda kuka da ya ci ƙarfinsa. Abin da aka ce game da ni bai taɓa zuciyata kamar mutuwar innata ba. Ni dai iyaka abin da na sani kenan. Sai buɗe idona ne na ganni a gadon asibiti ana yi min ƙarin ruwa. Wani sassanyen hannu dafa da goshina, wani sassanyen ƙamshi na bin hancina. Na mirgina a hankali na buɗe idanuwa na tangarau, na tabbatar da innata ta rasu, kuma Zainab shegiya ce. Ba ni da kowa a duniya sai Baba Sa'idu, wanda a halin yanzu idan zan gan shi babu makawa sai na ɗauki fansar innata a kansa. Zumbur na miƙe na cizge allurar da aka saka min. Na ɗaura hannuna akai ina jujjuyawa, na soma kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ake so ga cikakken musulmi mai imani, wanda ya yarda da Allah ɗaya ne, shine mai bayarwa kuma mai karɓa, mai yin yadda ya so akan bayinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wancananka waɗanda idan masifa ta same su suke ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika su ne mummunai na ƙwarai, sun amince da rahama daga Ubangijinsu, kuma su ne shiryayyu. Sai a lokacin na samu wasu hawaye da ban taɓa yi a rayuwata ba. Hawaye ne masu zafi, masu kauri, kuma masu gudun gaske suka kwaranyo akan kumatuna. Na sako daga kan gadon a hankali na nufi ƙofa. Zuciyata na ce da ni, Zainab, zaman me zaki? Ai zama bai same ki ba. Tafiya zaki neman Nuratu a duk inda take a faɗin duniyan nan. Ki Ki ɗauki fansar rayuwarki da ta innaki a kanta. Har na kai bakin ƙofa sai jikina ya bani akwai mutum a ɗakin, wanda in ba mafarki ne ba, na ji sassanyen hannunsa a goshina, na ji sassanyen ƙamshinsa a hancina. Haka girmansa da haibarsa sun cika ɗakin asibitin. Na ji wanzuwarsa a ɗakin a cikin jikina duk da ban gan shi ba. Gyaran muryarsa ya ƙara tabbatar min da abin da nake zargi, amma ban jiyo ba. Jin takunsa ne yana towa inda nake har ya iso bayana. Ina jin saukar zazzafan numfashinsa a wuyana. Da kaurarren muryarsa cikin matsanancin tashin hankali ya kira suna Zainab. Murya ce da ko cikin bacci na jita zan shaida ta. Murya ce da ko mutuwa ne na dawo ba zan taɓa manta mamallakinta ba, saboda tasirin da take min a cikin ƙwaƙwalwata da gangar jikina gaba ɗaya. Na juya da gudu na kama Yaya Faruk, idanuna jage-jage da hawaye. Cikin muryar da gaba ɗaya ta gama dukushewa da kuka na ce, "Yaya Faruk, ashe ka san ni 'yar zina ce baka taɓa gaya min ba? Ka bani na faɗa a matsananciyar soyayya da ɗan uwana. Yaya Faruk, kowa zai ƙi ni. ‘Yan uwana ma za su guje ni. Imran ya tafi ya banni. Ban san inda yake ba. Ban san a halin da yake ciki ba. Sun lalata mana rayuwa. Sun jefa zuciyoyinmu a cikin baƙin cikin da ba zan iya gaya maka ba. Innata mai sona, mai kowa mai komai ya amshi abasa. A yanzu kam zan iya cewa bani da kowa. Ban san kowa ba. Ban san inda zani ba. Ina ma ba a halicce ni ba." Ya yi saurin toshe min baki a tausashe ya ce, "Haba Zainab, you have me and I will always stand by you. Ko da ko a ce daga sama kika faɗo ba ɗan adam ne ya haife ki ba. Waye zai juya miki baya? Ba dai babanki ba, ba kuma ya Faruk ɗinki ba. Haka na tabbata ba dai su Iftihal ba. Idan babu innaki Zainab, ga innata, na baki. Idan babu Imran, ga Faruk ya dawo gare ki, da soyayya fiye da wadda Imran ke miki. A shirye yake da ya sadaukar da rayuwarsa domin farin cikinki. Na yi alkawari. Na yi alkawarin duk inda farin ciki yake zan nemo miki shi a duniyan nan Zainab, kamar innaki. Sai dai idan bana raye ne za a kira ki da shegiya. Alkawari. Wannan alkawari ne na miki da harshe da yawun bakina da nake addu'ar Allah ya cire min su idan har ban cika miki shi ba." Duk wasu kalamai na kwantar da hankali Yaya Faruk ya gaya min su a wannan rana, kamar yawun bakinsa ya kafe, kamar ya fito da zuciyarsa ya nuna min, kamar harshensa ya tsinke don tabbatar min da abin da yake faɗa. Amma jinsa kawai nake. Hawaye na ba su bar kwarara ba, waɗanda na tabbatar har abada ba za su daina ba. Haka zuciyata ko ɗaya bata risina daga ƙudurinta akan Nuratu da Baba Sa'idu ba. In Allah ya yarda sai sun zubar da hawaye, fiye da wanda na zubar, fiye da wanda innata ta kwashe shekaru 18 tana zubarwa a kansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, wannan masifa da me ta kama.